Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Taƙaddama, littafi kashi na 6. Rumtsa idanuwansa ya hawaye yana gudu daga idanuwansa, ga zuciyansa da ke barazanar tarwatsa ƙirjinsa ta fito saboda wani irin lugude da take yi masa. Ya fi ƙarfin minti 15 idanuwansa a rufe cike da faɗuwan gaba, sannan ya buɗe idanuwansa saitin inda ya ga Hanan ɗazun. Wannan karon bai ganta ba a wajen. Kafa wajen ya yi da ido yana mararin ƙara tozali da matarsa ko da sau ɗaya ne a rayuwarsa don ya roƙe ta gafaran zaluntar da ya yi. Ko da gawar Hanan ce zai so a ce ya ganta yanzu don ya roƙi gafaranta, ko da ba za ta amsa masa ba, ko zai ji sassaucin raɗaɗin azabar da zuciyarsa ke yi saboda wutar sonta da take ruruwa cikin zuciyarsa. Duk saƙon da zuciyarsa ke bugawa a hankali yanzu tana bugawa ne da tsantsar soyayya Hanan, duk da ya tabbatar wa kansa shi da ita sai a ƙiyama. Ya riga ya tafka babban kuskure na kisan da ya yi wa Hanan ba tare da ta yi masa wani ƙwaƙƙwaran laifi ba. Idan ma laifin ta yi masa, ta yi ne wajen ƙwatar haƙƙinta da ke wuyansa, amma zuciya da ƙururuwan shaiɗan ta riga ta afka masa wajen aikata aikin da na sani a yayin da ta faru ta ƙare masa na har abada. A hankali ya miƙe tsaye, jiri na ɗibansa ga wata matsananciyar yunwa da ke addabarsa wanda rabonsa da sa wani abu a bakinsa yau kwana 2 ko ruwa biyu bai sha ba, balle wani abinci da ya manta da lamarinsa. Tun shuɗewar awanni 48 da ƙyar ya tako ya zo falon ya zube a doguwan kujera ya kwanta rigingine, idanuwansa na fuskantar babban hoton da ke manne a falon, wanda ta yi dariya fararen haƙoranta suka bayyana wanda suke ɗauke da wushirya wadda ta ƙara ƙawata fuskar ma'abuciyar kyau. Sautin amon muryanta yake jiyowa lokacin da ya runtse idanuwansa. Ya Hilal, da a ce ina da wata dama, da na ce wani abu. Murmushi yayi yana jifanta da wani irin kallo mai cike da tsantsar soyayya da ƙauna mai narkar da zuciya. Hanan, me kike so ki ce? Faɗa, na baki dama. Kawai dai a cikin rayuwa yana da kyau bawa ya rinƙa tuna mutuwa, domin takan zo ma mutum cikin lokacin da bai yi tsammani ba. Ya shirya ko bai shirya, haka za ta ɗauke shi ta tafi da shi. In ma yana aiki mai kyau ko akasin haka. Ta tsare sa da farafaran idanuwanta tana ƙare masa kallo, shi ma ita yake kallo cikin sanyin jiki. Ganin ta yi shiru ya ce, ina jin ki sarkin tsarin zance. Ai kowa ya san zai mutu. To yanzu me ya kawo wannan magana? Duk ba za ki rasa dalili ba. Murmushi ta ƙara yi a karo na biyu, ta nisa kaɗan ta ce, kawai na san duk wannan soyayya tamu wata rana mutuwa za ta iya zuwa ta ɗauki ɗaya daga cikinmu, ko ƙaddara ta gifta mu rabu na wasu lokaci. Gashi mun yi matuƙar shaƙuwa da juna. Ya Hilal, duk wannan saɓanin da muke samu ko ina ji a jikina ɗaya daga cikinmu ba zai iya rayuwa ba sai da ɗaya. Ko da muna yankan naman jikinmu ne kuwa, don mu ɗin jini ɗaya ne, ruhi ɗaya ne, gangar jiki ne aka raba mana, kowa da tashi. A koda yaushe ina hasko yadda zan rayu ba tare da kai ba ya Hilal. Sarkin shirme, kin fara sako zancen naki ko? Kina ganin akwai abin da zai raba mu a wannan duniya? Ta yi murmushi tare da canza fuska zuwa yanayin damuwa. Kai dai rabu da ƙaddara kawai ya Hilal. Miƙewa Hilal ya yi ya ɗaga kwancen da yake bayan ya gama tunano wannan hiran da suka yi shi da Hanan, ya nufi hotonta da yake jingine gefen TV stand, ya sungumo shi ya rungume sa sosai a ƙirjinsa yana kuka mai ciwo yake faɗin, lallai na yi kuskure, magana ki ta zamo gaskiya Hanan, gashi ƙaddarar ta riga, gashi ƙaddarar da kike faɗa kamar da gaske ta faɗo mana. Hanan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ina zan sa rayuwata? Maganar ki ta zamo gaskiya, babu yadda za a yi ɗayan mu yayi rayuwa ba tare da ɗayansa ba. Kuka yake yi mai ban tausayi lokacin da ya ji amon sautin murya daga bayansa. Ka yi shiru ka daina kuka mijina, abin alfaharina. Ni Hanan ban mutu ba. Ina nan gashi na dawo gare ka. A hankali ya shiga juya kansa don ya ga mai maganar.
Cak ya tsaya sakamakon ganin shi shi kaɗai ne a falon, babu kowa. Haka ya durƙushe a wajen yana kuka tamkar ransa zai fita. Zuciyarsa ke raya masa me zai hana ka koma wajen da ka yadda gawar Hanan ko za ka ganta. Shiru ya yi gabansa na faɗuwa, ya kalli agogon ƙarfe 11 na dare. Hakanan ya daure wa zuciyarsa. Ya miƙe hannunsa ya janyo mukullin motarsa da sauri ya fice. Motarsa ya faɗa ya shiga dannawa mai gadi hon a haukace. A firgice mai gadi ya fito ya wangale masa gate ya fice a guje. Binsa da kallo ya yi cike da mamakin wannan baƙon lamarin da ya faɗo gidan na uban gidansa. Sai dai abin mamaki ko ina matarsa oho. Cikin ɗakin baka hangen komai sai hasken fitilar ƙwai irin ta da, wato a ci balbal wadda ake amfani da kananzir. Gadon kara ne guda biyu a ɗakin duk da a matse yake, amma tsakiyar ɗakin akwai ɗan fili kaɗan wanda aka shimfiɗa tabarman kaba irin ta da. Mata da miji ne zaune gefe dukansu sun zuba mata ido. Yadda take kuka babu kakkautawa, yau kwana biyu kenan duk abin da suka bata ta ƙi ci ko ruwa ta ƙi sha, da alama yunwa ta cinye ta. Duba da yadda ta galabaita idanuwanta suka yi zuru-zuru. Tun tana kuka da hawaye har ya kafe sai ajiyan zuciya. ‘Yar dattijuwar mace ce ta dubi mijinta ta ce cikin harshen Fulanci, "Arɗo, anya ba za mu mai da yarinyar ga inda muka ɗauko ta ba. Kada ‘yar mutane ta zo ta mutu a hannunmu mu shiga uku, dan na fara tsoron lamarin yarinyar nan." Kallon ta gefe da ke shingiɗe tana kuka yi, "Haba ɗiyata, an yi an yi ki yi magana kin ƙi, kin ƙi sanar mana da inda iyayenki suke, sannan ni abin da nake zato ma kamar hatsarin mota kuka yi ko?" Ya kalle ta cike da tausayawa, kaɗa kai ta shiga yi tana matso hawaye, zuciyarta na yi mata ƙunar yadda za ta yi ta sanarwa da waɗannan bayan Allahn cewa mijinta ne ya yadda ta a tunaninsa cewar ya kashe ta. Wannan abu ko a wasan kwaikwayo ba zai faru ba, balle a gaske, duk da ta sa a zuciyarta cewa har abada ta bar shi kenan. Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Sunana Hanan." Shi ne abin da ta ce kawai ta kwala wata irin ƙara ta faɗi ƙasa sumammiya daga kwancen da take. A firgice suka yi kanta suna faman girgiza ta cike da tashin hankali. ‘Yar dattijuwan nan ta fashe da kuka. "Ka ga abin da nake faɗa maka ko Arɗo? Sai da na she maka kada mu ɗauki wannan yaro. Kar mu ɗauke shi, ka ƙi ji, ga shi yanzu abin da ya faru ka dai gani ya mutan mana a bukka, to wallahi ni babu ruwana." Shiru ya yi bai bi ta kanta ba, ya sanya hannunsa a saman wuyanta ya danna yana jiyo bugun zuciyanta yadda ya tsananta. Duk zufa ta lulluɓe sa duk da a firgice yake, da ƙyar ya ce, "Habiba ba ta mutu ba, suma ta yi." Da sauri Habiba ta miƙe ta yi waje hannunta riƙe da kofi ta je randa ta ɗibo ruwa ta dawo ɗakin duk a tsorace. Karɓa ya shiga yayyafa mata ruwan da ya ɗauki sanyi sakamakon hunturu da ake yi mai shiga jiki. Cikin minti 2 ta sauke ajiyan zuciya tana numfashi sama-sama. Kwance ya yi a dajin Allah rungume da daddumar da ya naɗe ta da shi sai rawan sanyi yake yi har gabanin asuba. Bai ganta ba, bai kuma bar wajen ba, shiru yayi yana ta kalle-kalle kamar wani sabon mahaukaci. Duk motar da ta zo giftawa sai ta haska mashi fitila don kowa kallon mahaukaci yake yi mashi. Har ƙarfe 7 na safe babu Hanan babu dalilinta, ya sa shi miƙewa ya nufi wajen motarsa. Cike da tsananin takaici da baƙin ciki haka ya tada mota ya yi gida. Cikin ƙanƙanin lokaci da sanarwa rasuwan Hanan a gidan rediyo ya karaɗe garin Kaduna da kewaye. Duk wani wanda ya kwana ya tashi a garin Kaduna ya san family ɗin Alhaji Abba Mai Dala, waɗanda ake musu da laƙabi da masu dala saboda dukiyar da Allah ya yi wa babban gidan Mai Dala. Shi ne Alhaji Abba wanda shi ne mahaifin Hilal. Labari ya karaɗe ko'ina, can family house suka hallara cikin tsananin jimami. Jama'a suka yi ca wajen tururuwan gaisuwar mutuwan Hanan surukar Alhaji Abba Mai Dala kuma ya gare shi. Kowa mutuwar da ta girgiza al'ummar wannan familin da kewaye da ɗaukacin jama'ar da ke cikin wannan garin. Ummi ce zaune gefe a babban falo inda ake karɓan gaisuwa, gefen ta Hajiya Aisha ce mahaifiyar Hilal.
Sanye da hijabi tana sharan hawaye, sai sauran matan 'yan uwansu da ke ciki. Duk inda kawai ga jimami kawai ake yi, babu wanda yake lallashin wani a wannan lamarin, musamman kakar Hanan mahaifiyar abbanta wadda take sharɓar kuka. Duk jikokinta babu wanda take so kamar Hanan, domin Hanan mutuniyar kirki ce ga haƙuri, kowa a family ɗin yana ƙaunarta, farin jini gare ta sosai. Hajiya Aisha ta share hawayenta ta dubi kakar Hanan wadda take matsayin sirika a gare ta. Ita ma cike da ladabi ta ce, Hajiya don Allah ki daina kukan nan da kike yi, Hanan babu abin da take buƙata sama da addu'ar mu, kin ga baki cika lafiya ba. Cikin kuka take faɗin, na so a ce na gana da yarinyar nan kafin rasuwata. Ganina da ita na ƙarshe shine ranar da suka zo gaishe ni ita da Hilal. Ta zo min da abinciccika kala-kala, ta dafo min nama, ta yi ta tsokana ta. Ashe ganawar kenan, tun da gashi ko gawarta ba mu samu gani ba. Ummi ta karfa zancen, saboda halin da za ku shiga yasa iyayenta suka yi mata sutura don kawo gawa Hanan wani tashin hankali ne babba. Shashshekar kuka Janan da ke gefe take yi tana kaɗa kai cike da takaicin iyayenta na ɓoye lamarin nan. Tunda suka karyo kwanar unguwan suke hangen rumfuna waɗanda aka kafa a babban family house ɗinsu ana karɓan gaisuwa. Tunda ya ga message ɗin alhajinsu yana cewa an sanar da rasuwa Hanan kenan. Rutse idanuwansa yana jin ciwon abin cikin zuciyarsa, shi yasa ya biya ya ɗauki Muhammad su zo tare. Haba ma, ka daure mana don Allah, kada ka ƙarasa wajen nan, ka yi reacting akan abun har wani ya fahimci wani abu dangane da wannan lauje cikin naɗi da aka yi. Kallonsu ya yi ido cike da hawaye ya ce, shi kenan ta tabbata zaman makokin Hanan ake yi. Shi kenan kowa ya yarda cewa ba za ta dawo ba. Kai jona da na yi amfani da hannuna wajen kashe matata ta sunna, sannan iyayenmu suka zaɓi rufa min asiri ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Shi kenan idan ta mutu a duniyar nan sun rufa min asiri, lahira fa. Hawaye na ci gaba da sauka a idanuwansa. Yanzu aka fara wasa. To masu sauraro, ku biyo ni domin jin yadda cakwakiyar nan za ta ƙaya. Na gode sosai, ku danna mun comment and like. Daga ni naku Ali Haidar.
James the Blazer.
So sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi inda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na hannun zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta sha faɗa idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar.
So da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Ashen da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.